Alaikum. A yau gashi muna tare da Aminu Warkal, wanda matarsa take zarginsa da ya sake ta kuma ya kore ta cikin dare, gashi kuma ita ba 'yar Kano ba, bata san kowa a jihar Kano ba. Shin Malam Aminu, ya abin yake ne?
To, a'udhu billahi samiul alim minash shaitanir rajim, wa sallallahu ala nabiyil karim. Jama'a, assalamu alaikum. An kamar yadda aka sani, sunana Aminu Abdullahi, wanda aka fi sani da Alhaji Warkal. And kamar yadda kaga abu kuma na gani, kuma babu abin da zamu ce sai dai mu ce alhamdulillah, mun gode wa Allah, mun gode masa. Kwarai da gaske, Khadija tsohon matata ce wacce na aure ta a garin Jos. Muka zo na a jihar Kano, wanda shi aure ba a social media ake yin sa ba, kuma akwai iyaye, akwai wakilai, akwai waliyai. Ban ce ni na fi kowa kirki a gidana ba, kuma ban ce ita ta yi gaskiya ba, kuma ban ce ba ce ba gaskiya ba. Akwai abin da ta faɗa wacce gaskiya ne, akwai wanda ta faɗa wanda kwata-kwata babu shi kuma ba gaskiya ba ne ba. So abu dai mafi mahimmanci shine an ce an saki mata, of course an sake ta. Me yasa aka saki mata, wannan shi ma za mu zo kai. Ƙwarai da gaske, Khadija tana zaune da ni, muna tare da ita. Daga baya kuma na ga wasu halayya sun ɗan sassaɓa, wanda na ga cewa da is need ɗau mataki a matsayin na namiji, wanda kowane gida ana samun matsala. Inda za ka lambi ɗan uwanka da iyayenmu, dukkanin sun samu matsala da matansu, amma babu wanda ka ji ya ɗauko shi a kan social media. So banda ta kai abin, ni ba zan kawo shi ba. Kin yi laifi, an yi punishing ɗinki to the extent har an sake ki. Ki je ki rayuwarki, Allah subhanahu wataala ya zaɓa miki abin da ya fi alkhairi, ni ma Allah ya haɗa ni da rabona. So sai na ga ba social media, wanda mu musulmai ne, ba ni malamai suka ce wa man satara almu'minina satara Allahu yawmal qiyamati, duk wanda ya rufa mu'mini asiri, Allah zai rufa mai nasa. To amma tunda ta zaɓi ta kawo abin nan, za mu ɗan clarifying ɗin air, domin ga abin kamar siyasa ta shigo ciki kuma ana so ya ɓatanci. Khadija dai ta ce ba a bata abinci ba, a kai ta asibiti. Wannan na ganin shine strong reason ɗinta da zo ta kai a duniya. To ba Khadija ba ma, ni almajiri ko makoci na gidan nan ya san cewa ba mu da matsalar abinci, kuma ba mu da matsalar kai mutum asibiti. Kuma duk lokacin da aka yi magana kai adalci, muna roƙon Allah ya ba mu ikon yin adalci. Ba wai Khadija ba, babar Khadija wacce ta haife ta, ta zo gidan nan sai da ta yi wata 3. Ba ita kaɗai ba, ta zo da ƙanwar Khadija Maryam, ta zo da 'yar yayanta Anisa. A nan gidan suka zauna suka yi wata ɗaya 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 uku. Babar Khadija tana rashin lafiya, duk bill ɗinta da ke asibitin da ake duba ta Khadija ne. Yanzu ka je zaka ga folder da sunan mahaifiyarta, wannan family folder ne. Ni nake ɗaukar sun ɗauke ta kai mahaifiyarta domin a duba lafiyarta. Ban taɓa masu kallon ba iyayena ba. Ƙanwar Khadija Maryam tana fama da strong aljanin da ya hana su zaman lafiya tun daga Jos har garin nan, har gidan da suka fara zama. In aljanin ya tashi, wallahi duk unguwar nan ba wanda ya sai riƙe ta. Sai an tara ƙarti sun shigo da ni da ƙanwata Amina da Khadija da mahaifiyarta za a riƙe ta. Sun buga duk garin nan kuma sun rasa da magani. Na ɗauke su na kai su wajen magani, aka yi musu magani. Allah kaɗai san abin da na kashe, kuma har gobe ina biya ana control ɗin issues ɗinta. Domin aljanna da ita wanda yake damunta yake hana ta zaman lafiya. A rana sai aljanna ya ta musu sau shida, sau huɗu. Sun gaji ma sun haƙura. Balantana kuma Khadija da na bar Kano na je na auro ta. Magana a cewa gidan nan babu abinci, ki da aka riƙe miki mahaifiyarki da mahaifiyarki da ki da ƙanwarki da ƴar yayanta da yayarki da take zuwa ta zauna a gidan nan for almost how many days. Mahaifiyarki sai da ta yi ɗaya ɗaya wata 3 a gidan nan. Da za su tafi, na aika na ce a ɗauke su a je a kai su, na ɗauki kuɗin mota na ɗauka na basu. Khadija ta yi min laifi wanda ta ƙi ta bani haƙuri. Kuma as miji ba inda ba a samun problem, iyayenmu da matan suna samun problem, kai ma da mata kuna samun problem. Amma idan ya kasance zaman ibada ake ne maka laifi, wani ka yi haƙuri, ba wani abu, sai a yafe maka.
Ku dakace mu a shiri na gaba domin jin ci gaban tattaunawar tamu da Aminu Warkal. Umar Ishaq Umar Sharaɗa ɗauke da rahoton.
Dala 360, tashar albarka. Danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka saki sababbin shirye-shiryenmu na labarai, rahotanni da kuma sharhi akan al'amuran yau da kullum.